To, a masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, ga Dogo Mai Takwasara nan, a wato dai yana shiri zai fito wannan final. Kamar yadda kuke kallo, ga yanayin yana dan sassa dai turare a hannun shi da abin da ba a rasa ba a wannan fili. Kuma gashi nan yanzu zai daure hannunsa kamar yadda kuke kallo a wannan guri. Ga nan an kama coach ɗin Gurmaɗa, za a kai shi ɓangaren ainihin Autan Ɗan Bunza inda zai naɗa.
Masana a saurara.
To, a ga auta nan.
A saurara.
To, kamar yadda kuke kallo, ga auta nan ya zo ya dan yi sidabarin sa dai, ya dan shashafawa ainihin Dogo Mai Takwasara wata 'yan sanda a jikinsa kamar yadda kuke kallo. To, ga kuma dogo kyalli nan ya to da kwai, kamar yadda kuke kallo, ya to da kwai, ya fasa kwai har guda biyu, wato Dogon Kyallu. Ga na uku nan ya fasa shi ma a ɓangaren kudu, ya zo a wato dai boka kenan Dogon Kyallu. Gashi nan ya kuma fasa kwai a nan. To, ya fasa kwai har guda huɗu kamar yadda kuke kallo a wannan guri, kuma ya koma yanzu gashi zai je ya zaman sa a wannan guri. To, kowa dai yana gwada lakanunuwa nasa a wannan guri da kuke kallo a wannan dambe da ana yi. Ga dai Dogon Kyalle nan, wato ya shigo ya yi shi ba ta sayi kinkimu da kwai da muke kallo. Ga kuma dogo nan zai daure hannunsa a wannan lokaci. Da Allah jama'a, kada ku ci gaba, kada ku manta ku ci gaba da yi min subscribing, wanda bai yi ba, wanda ya riga ya yi shi kenan. To, kamar yadda kuke kallo, duk shekara da aka saba, gashi nan ana bawa mai martaba kyauta wacce ake kai wa sarki a wannan lokaci. Gashi nan an miƙa wa Ibrahim Bayero a wannan lokaci wanda zai kai wa mai martaba a wannan lokaci.
Zai bawa na uku na wannan gasar. Wanda ya zo na uku shi ne Dogon Kyallu, ya zo ya karɓi kyauta ta uku. Wanda zai fashi kyauta sarkin samarin Zamfara. Wanda zai bawa
A gasar
a shagon Aurin Tunga, wanda ya na huɗu, shi ne mai girma na yan kwashe. In bai shigo ba, wakilinsa ya zo. Mai girma na yan kwashe. Mai girma na yan kwashe shi ne ba wa sarki samari na, yana ba wa Dogon Kyallu, tsohon sarki, tsohon sarki Dogon Kyallu. Mai girma na yan kwashe.
To, ga Autan Ɗan Bunzanan shi ma yana nasa naɗi kamar yadda kuke kallo a wannan.
Ibrahim Bayero shi zai ba da takobi. Isa mu kai da kai zuwa shekara 50 nan gaba. Shi da kan sarkin dambe ya miƙa maka kofi. Da rawani da komai kamar yadda aka saba. Hausan ɗan na ɗaurawa ana kallon sa. Labaran ɗan gwamba. Aiki ya rage gaba ka. Yanzu mu ba ta dama a taƙaice.
Manya-manyan baki da suka zo wannan guri masu albarka, ni a matsayina na mai bawa AA Zaura shawara akan harkar siyasa, AA Zaura yana gari, ya turo ni wannan guri mai albarka wanda yake da ɗumbin masoya na AA Zaura, yake da ɗumbin masoya na mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna yaba muku ƙwarai da gaske yadda guri ya cika aka yi wasa lafiya, kuma muna fatan za a muna yaba wa jami'an tsaro na sarari da na ɓoye wayanda muka gani a wannan guri. Mai girma Abdulkarim AA Zaura ya umarce ni da in ba wanda ya zo na ɗaya Shugabanni na wannan gida na dambe kuma AA Zaura ya ce in babu ku babu dan jihar Kano, saboda haka shi ma ya ce a baku ₦50,000 ku sha ruwa. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bamu muka zo guri muka wakilci wannan bawan Allah. Sannan shugabannin ku gobe za su zo same mu a ofis, za mu cika muku ɗauka. Muna godiya yadda mutane suka guri da wakilin mai martaba sarki. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Wannan ɗan dabba da ya ba AA Zaura kofi, wannan kuma tsakaninsa ne da AA Zaura, in naje zan faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Makara kun ji yadda muna su taka dambe. Mai girma ya yi.
To, masu kallon, kamar yadda kuke kallo, ga wata nan manzanan ya daga hannunsa yana neman addu'a da wannan dambe da za a yi da shi da wato Dogo Mai Takwasara. Final dai damben sarauta a yau a 26 ga watan 9 2021. Dambe ya zo ƙarshe a wannan gida, an yi final shine kamar yadda kuka sani. Ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo, za a take shi a wannan guri. To ga nan dai a yanzu ciniki ya riga ya fada, a nan an riga an busa tsakanin dogon dan Bunza, autan dan Bunza da shi da Dogo Mai Takwasara. Kowa dai ya riga ya yi tsatsuba tsatsubansa a wannan dambe, da mai fasa kwai da mai kuma dai zuwa da sandar tumfafiya, kowa ya zo da ita duk mun gani. To yanzu dai ga damben nan an riga an taka kamar yadda kuke kallo. La ilaha illallah, ga dai damban na kamar yadda kuke kallo, Dogo dai ya so ya tattara shi a wannan lokaci, ya matse shi, ya dake shi, ya yi damban sarauta ne. A wanda Allah ya ba sarauta shi kenan. La ilaha, ga nan dai autan dan Bunza ga wayo, Dogo ga hannu. To auta dai ya farke duka amma fa baya samu. Gashi nan dai dan zogo tattara shi yake. Ga damban nan dai ana yi kamar yadda kuke kallo. La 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 la, shi kaɗai ma fa yana nema ya tafi. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, ga damban nan ana yi, billahi lazi ya tattara shi, amma fa ina, hannun dai bai dago ba, har yanzu hannun ya ki tashi. Ga dai autan dan Munza nan, autan dan Munza kai wa Dogo duka yake, Dogo dai har yanzu bai samu ya kai ba. Wallahi ga nan dai, la ilaha illallah, bai nasara ya samu ba. Da alamun fa hannun Dogo a daure yake a wannan dambe, don mun ga Dogo ya kasa kai duka ko so ɗaya tunda aka fara wannan dambe. Ga dai damban nan ana yi, Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Billahi lazi ramanu, ga dai damban nan a wannan lokaci dai ana kan gargara ta tafiya, dan ba kowa aka same shi zai iya tafiya, amma da Dogo wallahi hannunsa ya ki tashi. La ilaha illallah, Dogo ya sumar da shi, ya yi masa duka ɗaya, ya raba kafa a kansa kamar yadda kuke kallo. Shikenan, Dogo ya yi nasara, ya zama sarki a wannan lokaci, dan ya fita a ɗan, ya yi masa mugun kisa. Sarauta nan a jihar Kano a Gurmada sun kuma karɓar sarauta kamar yadda kuke kallo. Ga jama'a da bila adadin Gurmada suna ta murna a wannan lokaci. To gashi can ga nan dai kamar yadda kuke kallo, gida dai ya yi shiru, wato sakamakon cewa Gurmada dai ba su mota ne da su da yawa a wannan gida ba, kuma dai gaba ki ɗaya ya bige shi a wannan lokaci. To ga dan ba dai kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, gashi a wannan dambe an riga an dan taba ku, an yi muku kisa. Me zaka ce a wannan lokaci?
Ni sunana Alhaji Lawan na tare da garin Kazaure. A zahirin gaskiya wannan dambe yau da bakin ciki ne. Saboda an kashe min Ramadan, an kuma buge min auta. A tsakanina da Allah yau bana cikin farin ciki ko ɗaya a cikin wannan wasa. Wannan dambe ko ɗaya ni raina a ɓace.
To ya za a yi? To ba komai, mun gode, Allah saka da alheri. To me zaka ce a wannan dambe?
Alhamdulillah, ni auta nake yi, magana ta Allah. Amma wannan damba kowa ya san ba wanda zai ba auta cin wannan damba. Amma alhamdulillah ba komai, Allah ya kaddara.
To dama ko riga kun kare, ka san auta ba zai komai ba.
Wallahi mun kare tun farko dama.
To a ga dai jama'a nan bila adadin, yanzu gashi za a yi naɗin sarauta a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo, ana ta dai koran mutane a wannan lokaci. Eh, ake. To ga dai a ta zama ɗan galadima a wannan dambe dai, dogo a ya riga ya yi nasara, wato ya bige wannan dambe a wannan lokaci. To gashi nan yanzu za a fara naɗi. Saboda haka yanzu kafin a fara naɗi, zan ce masu kallon mu, masu sauraron mu, ku ci gaba zuwa cikin dare ko kuma zuwa gobe da safe idan Allah ya kai mu, za ku sami cikakkun wannan naɗi da za a yi na wannan guri. Za mu kawo muku yanzu, za mu yi mu turo muku, dan Allah abokina ɗan yi baya, za mu yi mu turo muku wannan dambe da aka riga aka yi aka gama a wannan lokaci don ku samu kallo, ku sami ɗan nishadantuwa a wannan dambe. Saboda haka yanzu za mu saurara, kuma naɗi daga baya za mu kawo muku, ku dai ci gaba da biyo mu. A dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Yanzu za a yi naɗi, kuma an Allah da daga baya zan turo muku bikin naɗi da komai da komai.